Akwai abubuwa guda biyar. Malam ko malama, kar a yi wasa wajen ba da waɗannan abubuwan. Domin abubuwa ne waɗanda duk sanda ka bayar naka ƙaruwa yake yi. Amma kafin mu ci gaba, kusan ko menene, dalla ku danna subscribe kuma riƙa tura bidiyon mutane suna gani, kuna sharing kenan. A riƙa yin comment wato sharhi, sannan kuma a riƙa danna like wato ana so inda ana ƙaruwa. Abu na farko shine kuɗi. Kuma wannan dama Allah ya ta faɗa mana, Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ta faɗa, malamai suna ta faɗa mana. In dai kana bayarwa to ba za ka rasa ba. To amma babban kuskuren da mutane suke yi shine sai su ga cewar wai sai kana da kuɗi tukunna za ka ba da kuɗi. Sai riƙa ganin masu kuɗi suna bayarwa, kuma kullum muna cewa shi fa mai kuɗin da yake bayarwa tun kafin ya yi kuɗi yake bayarwa, tun ba shi da shi yake bayarwa. Tun yana da ₦100 sai ya riƙa ɗaukar ₦10 yana bayarwa. Sai ta zama 1000 ko sama da haka. In yana da 1000 ya ba da ₦100, ƙaruwa za ta yi. To amma kullum sai mu riƙa ganin cewar sai kana da shi da yawa. In kuma ka ce sai kana da shi da yawa, to ba zai taɓa isar ka ba in ka ce sai ya ishe ka za ka bayar. Da haka da kaɗan ɗin da kake bayarwa Allah yana ninka maka. Kana ƙara bayarwa Allah yana ƙaro maka. Kana ƙara bayarwa Allah yana ƙaro maka. In dai har ka rasa to sai dai na takaitaccen lokaci Allah ya ɗan gwada ka don ka koma addu'a kan shi. Abu na biyu shine abinci. Duk wanda zai riƙa ba da abinci to gidansa ba zai rasa abinci ba in sha Allah. Sai dai ɗan gwaji na ƙanƙanin lokaci. Kullum ya zama mutum mai baiwa wanda ba shi da shi ne na abincin da za a sa a baki. Kullum kana ƙoshe, maƙwabcinka, ɗan uwanka yana cikin yunwa, to akwai matsala a nan. In dai za ka ba da abinci to ba za ka rasa ba. Kuma ya jama'a, mu daina ba da abincin da ya lalace. Almajirai ɗin nan su ma mutane ne fa. Don me sai abincin da ya lalace za a ba su? Ba ce ba lada ba, amma dai ai ba yadda aka so kenan ba. Ai Allah Subhanahu wa Ta'ala ce yake cewa ba kwa kai mafi ƙololuwar taƙawa sai kun ba da abin da kuke so. Kuma da abin da kuka bayar yana sane da shi. In za a bi almajiri abinci shi ma mutum ne, a yanki sabo a bashi. Kar a ce wai sai an daddagula sannan a bashi. Mahaifin mu, magabatan mu Allah ya musu rahama. Sai ya auna kwano ɗaya na gero ko dawa ko kwano biyu sai a ɗora taro a kai. Tun ba zan iya ɗauka da kaina ba sai a ɗora ma a ce kai gidan wane. Mu taɓa rasa abinci ba. Abu na uku shine sutura. In dai za ka ba da sutura to kai ko ba za ka rasa sutura ba. Amma mutane suna nan su ta sa kaya, su ta sa kaya ya koɗe, ya koɗe har sai ya kai lokacin da za a raba da ƙaya. Abin da Bahaushe yake cewa, sannan ka ce za ka ba. Aikin sutura in ka ba da ita wani ya sa, in ka gani ka ganta kamar sabuwa a jikin shi. Kuma ya ilahi muna nan muna ta ajiye suturu, musamman iyayenmu mata, a ajiye akwatuna, akwatuna na sutura. Zani yayi shekara 3, shekara 4, har mazan ma riga ta yi shekara 3, shekara 4 ba a sa ba amma ana ajiye da ita. Kuma ga mutane suna buƙata. A ba da sutura Allah ya dawo maka da sutura. In kai shekara 2 ba ka ba da sutura ba, a ce cikin shekara biyun nan ba ka ɗinka sabon kaya ba? In dai ka ɗinka sabon kaya to kuma me za ka yi da tsohon? Mahaifinmu Allah dai ya ji kansu. Duk sanda ya yi riga ta uku to zai naɗa guda ɗaya ya bani ya ce kai wane, baya zama da riga sama da biyu. Mu yanzu ba za mu iya irin wannan abin da suka yi ba, amma dai ya kamata mu riƙa kwatantawa. Abu na huɗu shine lafiya ko kuma ƙarfin da Allah ya baka. Allah bai baka lafiya kana cin abinci, Allah ya baka ƙarfi don ka fito kan titi duk wanda ka gama da shi kai masa kutufo ba. Allah ya baka lafiyan nan ne domin me? Domin ka yi amfani da ita wajen inganta rayuwar al'umma. Sharar masallacin unguwarku, sharar kwatami da abubuwan da kuka lalata kuka zubar a unguwarku, ku haɗa kai ku share. Mutane fa tattaki suke, har gudu suke, har bal suke zuwa su yi wai dan ko su rage ƙiba ko exercise. Ga kuma exercise mai lada, an bar sharar masallaci an koma ta kasuwa. Jifa jifa, sati sati a riƙa haɗuwa, wannan ƙarfi da lafiyar da Allah ya baku ku riƙa share unguwarku mana, ku riƙa share kwatami, ku riƙa share masallacin unguwarku. Wanda ba shi da ƙarfi a je a taya shi aiki a gonarsa. Allah sai ya ƙara inganta maka lafiyarka, ya ƙara maka ƙarfinka, ba zai barka haka ba. Abu na biyar shine ilimi ko wata basira ko wata hikima da Allah ya baka. Lalle ka riƙa baiwa mutane, kana ilmantar da su, kana wayar da su. To a duk sanda ka ba da ilimi to kai ma wani ilimin ne fa zai zo maka. Duk sanda kake tunanin wane ilimi zan bayar, wace irin basirar zan bayar da Allah ya bani, wace irin fasaha nake da ita da zan yi wa mutane bayani a kai.
To kai ma Allah ƙarar ka zai riƙa yi akan waɗannan abubuwa. Da haka mu riƙe waɗannan abubuwa guda biyar, ya jama'a, Allah sa mu dace.